Kaga wato tsari, in kana son tsari da sanin tafiyar da mulki da yadda za a ceci Najeriya, sai PDP. Kaga yanzu mun yi namu convention, aka zaɓi shugabanni lahiya lau da national officers lahiya lau. APC sun kasa nasu. Ni abin da ce musu yanzu, in za su yi taron su Abuja, zan ba da gudunmawa ta ambulances da paracetamol da ampicillin, don sai sun yi dambe. Sunana Honorable Dr. Balarabe Shehu Kakale Shuni. Na fito daga karamar hukumar Shuni, a gidan marigayi Alhaji Shehu Kakale Shuni, a inda na yi makarantar allo a makarantar Mallam Mai Wurno da ke Madunka a nan cikin Sokoto, a inda na sauke na zama hatim. Daga nan na tafi firamare ta Magajin Rahi, na tafi kuma Sultan Atiku, na wuce a Nagarta College. Daga nan na je university, Ahmadu Bello University, inda na yi digiri na likitanci, kuma na ci gaba da aikin likitanci har na zama ƙwararren likita, wato consultant a tsarin ɗaukar hoto na taswirar ɗan adam da kuma binciken lafiyar ɗan adam, wato radiology. Daga nan ne Allah cikin ikonsa a lokaci ya zo ina wurin aiki kuma na yi joining university, inda na zama malami na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo. A kure kayan sannan aiki a Special Hospital a matsayin shugaban wannan sashe na harkar ɗaukar binciken hoto na binciken lafiyar ɗan adam, wato radiology department. Aka zo tafiya ta tafiya, mai girma gwamna, gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Tambuwal, ya zo ya yi appointing nawa, ko kuma ya naɗa ni a bisa iyawa Allah da kuma taimaka ma al'umma da yake yi na kowane sassa. A cikin ko Allah ya bani ya ɗora min nauyin zama kwamishina na harkokin kiwon lafiya domin a kawo ci gaba a Sokoto da sauran 'yan uwa abokan aiki na sauran kwamishinoni. Daga nan kuma tafiya ta zagayo, ya ƙara sani a ma'aikata ta harkar tattalin arzikin jihar Sokoto, bunƙasa tattalin arzikin Sokoto da kuma kasafin kuɗi, wato budget economic planning. To a taƙaice dai gaskiya tarihin siyasa ta, mai girma gwamna Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal shi ya sani a siyasa a ta wannan mataki na kwamishina na sashen kiwon lafiya a jihar Sokoto, a inda ya ɗora muna nauyi da kuma ta hanyar jagoranci da ladabtarwa irin tashi da ƙoƙarin gina matasa al'ummar jihar Sokoto wajen ƙoƙarin yin aiki da tabbatar da adalci da wanzuwar arzikin ƙasa da inganta ayyuka dai da rayuwar Sokoto. Akan haka nake ta matuƙar godiya ga shi babanmu Right Honorable Tambuwal, shugabanmu, jagoranmu, jagorar siyasanmu a Najeriya, wanda shi ne ya sani a wannan fanni na siyasa. Daga nan a kuma wannan zaɓe da aka yi da ya wuce na 2019, na yi takara ta ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bodinga Dange Shuni Tureta, inda Allah ba mu nasara, kuma halin yanzu ina a wannan wakilcin. To masha Allahu, an samu ci gaba ƙwarai a wannan ƙuri na gabatar na cewa a ba almajirci haƙƙinsa, a ba shi kima da kuma matsayi wanda ya kamace shi kuma ake baiwa boko. Kowa ya san karatu almajirci a tsari ne mai daɗaɗɗen tarihi da ya shafi karantar da addini da ƙur'ani da kuma tarbiyya da sana'o'i da mu'amala da tabbatar da adalci a tsakanin al'umma. Duk wanda ya zama ɗan boko a Najeriya daga hanyar almajirci ya fito, har dai musamman shugabannin na farko, kowa ya san wannan tsari suka bi, kuma tsari ne mai kyau don shi ya samar da sarakunanmu Alƙalanmu, limammanmu, 'yan kasuwanmu, manomanmu da sauransu. Amma daga baya aka samu ɗan gurɓata na wani ɓangare nashi inda aka dinga bara. To muna ta faɗa mutane bara daban, harkar almajirci daban. To wannan ƙuduri ya samu karɓuwa ƙwarai, don a kan shi aka yi zama na musamman majalisa 12 ga watan Maris, ran Alhamis, ban taɓa mantawa, na shekara ta 2021, inda aka yi awa 5 ana muhawara, kuma da gabatar da kasidai ko kuma bayanai kan buƙata a inganta karatun allo. Daga ƙarshe kuma majalisa ta aminta, aka kafa kwamitai, kuma aka yi tabbatar da ƙudura ko kuma majalisa ta zartar da bukatoci guda 18. A kan wannan aka ci gaba da aiki, kuma muna nan muna ta yi a inda fadar shugaban ƙasa ta halkanta, wato mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa kwamiti na musamman akan buƙatar majalisa, wanda ni ina cikin ma ɗaya daga cikin mambobi na wannan kwamiti na shugaban ƙasa don gyara harkar almajirci. Masha Allah, akwai shi. Bayan ƙuduri akwai ma ƙuduri na dokoki, ba ƙuduri na motion ɗaya ba. Misali, na gabatar da ƙuduri na kafa dokan makarantar kwaleji ta harkar ta noma da kiwo da fiɗa da jima da power da ke Tureta, wato Tureta College of Agriculture, wanda ya an sami karatu na farko, wato first reading, kuma daga mun koma insha Allah za a yi second reading. Wannan na ji daɗin wannan doka da na gabatar, a ƙudurin doka. Na biyu, na gabatar ƙudurin doka inda na ce a ƙara ma kiwon lafiya kuɗi kashi 15 kamar yadda ake buƙata a wani kundi da Najeriya ta tabbata ma hannu shekara 20 da suka wuce, wanda shi ma ƙudurin na gabatar har ya je ma karatu na biyu, a inda majalisa ta ba da shawara a je a ƙara daidaita wannan ƙuduri domin a gabatar da shi yadda ya kamata. Na kuma gabatar da wani ƙuduri shi ma na gyara kundin tsarin mulkin Najeriya, a baiwa uwayen ƙasa dama da kuma hurumi na taka tasu rawa ta kawo ci gaba a Najeriya, tun constitutional rule for traditional rulers. Amma babban ƙudurin ne murna kuma nake alfahari da shi na gabatar shi ne na ƙara biɗan local government a mazaɓata ta Bodinga Dange Shuni. Wato muna ƙara biɗan local government ta Shuni, Shuni local government da Dancha local government, saboda yawa da bunƙasar da waɗannan local government suka yi, girman Bodinga, girman Dange Shuni, a yawan al'umma sun ƙaru, ga mu da duk jadawalin abubuwan da ake buƙata na mu ci mu zama local government muna da su: yawan ƙasa, yawan al'umma, arzikin ƙasa, ba da gudunmuwa ga ci gaban ƙasa. Duk wa'annan duka mun cika wa'annan ƙa'idoji. Kuma wannan ƙuduri insha Allahu zai je karatu na gaba na biyu kafin a kawo shi na majalisar jiha domin tantancewa. Motion kuma, gaskiya na yi motion sun fi 10 akan abubuwa suka shafi al'umma da ci gaban al'umman mu daban-daban. Akwai motion da na yi kan harkar insecurity, wato rashin tsaro, a yanda na gabatar da bukatoci guda biyar lokacin da aka kai muna hari a Tureta da Bodinga da ma Dange Shuni, an bindiga aka kashe mutane. Allah ya gafarta ya kawo mana sauƙi. Na buƙaci majalisa a tashi ayi addu'a Allah ya kawo mana sauƙin wannan abu, kuma ya gafarta wanda abun ya shafa, da kuma a kawo sauƙin abun ga waɗanda suka jikkata, wanda majalisa ta yi. Kuma a wannan ƙudurin nemi majalisa tura tawaga ta musamman a zo a yi mana jaji. Majalisa ta aminta, aka tura tawaga ta musamman wanda muka zo lokacin tare da shugaban masu rinjaye Alhaji Ado Doguwa. Wani buƙaci majalisa a kace network domin a gurgunta hanyoyin sadarwa na waɗanda su informal ke amfani da su, kuma gwamnatin tarayya a cikin iko Allah suka aminta suka yi. Akwai kuma ƙuduri da na gabatar na ce a bawa 'yan maganin gargajiya dama domin su gwada tasu bazar wajen samar da maganin COVID. Na ce ni ban yadda a ce babu maganin COVID daga tun da dai asibiti, ni likita ne, amma asibiti an ce babu maganin COVID. To duk ƙasar ga a ce tsire-tsiren da aka gare mu da itace da mango a ce babu shi, na cewa layi ya kamata ba dama a bincika. A wannan ƙuduri aka aminta, na karɓi magunguna daga mutane mu na Bodinga, Dange Shuni, Tureta, a inda na sa magunguna na maganin COVID daga hannun sarkin askin Sifa Alhaji Isa Kwaɗo, da kuma Garba Tukala na Tureta, da Alhaji Kasimu na Shuni, da kuma sarkin askin sarkin musulmi, da sarkin garin sarkin musulmi, da kayan sarkin ganyen sarkin musulmi. Muka haɗa magungunan mu muka je. Akwai kuma hadda wannan Mallam Umaru Mai Doki, shi ma bani magunguna, da kuma Da kuma mai wannan Alhaji, yana ganin Mallam Aminu na Amana, shi ma sun ba. Muka je muka kai ma minista, aka kira taro, suka yi joining ɗinmu daga nan ta yanar gizo, wato ta Zoom. Muka gabatar ma minista wa'annan magungunan, na gabatar ma shugaban NAFDAC, Professor Adeyeye, da shi Minista Osagie Ehanire, da Mamora, Minister of State. Muka hannunta masa magunguna cewa a bincika, ga magungunan al'umma ta masu maganin gargajiya sun ce suna da magani na COVID, a bincika a gaya muna shin mi yana yi. In yana yi, kaga gwamnatin tarayya sai ta kama musu a inganta shi. Ni ba wanda ke shi mutu a ƙwarya irin siyasa ta nuna bambanci da kuma wani lokaci ƙiyayya tsakanin mabambantan ra'ayi a tsakanin jam'iyyu daban da kuma cikin jam'iyya. Duk dai Sakurta muka aiki. Kamata a ce akwai bagiran da za a haɗu ya zamanta kowa ya san cewa ɗan Sokoto na Sokoto yake son kama ci gaba. Wannan zahin siyasa da zahin adawa da aka yi tsakanin da yana cikin manya-manyan matsaloli na ga yadda ake tafiyar siyasa, ba a Sokoto ba, a Najeriya. Ba daidai ba ne ana tare, ana yan uwa, ana zumunta, ana gari guda, don bambancin siyasa a zo abu ruhe, a mai ce mashi ido ruhe, a kama cin zarafin juna. In APC yake, in PDP, duk dai Sokoto muke, kuma Sokoto muka aiki. Amma muna godiya ga shugabanninmu na ƙara ja hankalin mutane kan wannan, musamman shi mai girma gwamna ya sha faɗa, kuma kowa na gani yana ƙara kusantar abokan mu na wancan jam'iyyar domin a haɗu a yi aiki tare, sashen security, sashen kiwon lafiya da sauransu. Sannan kuma mai alfarma Sarkin Musulmi, matsayin mai uban kowa, ya ta jawo hankali na cewa nan bambancin baya da amfani. Gaskiya tsanani na nuna bambanci da kuma ƙiyayya tsakanin mabambantan ra'ayi na siyasa yana ɗaya ga cikin abin da muka ƙara roƙon Allah ya kawar da muna. Duk wanda ya ci zaɓe, a bi shi Allah ya bashi, a zo a aiki tare, a haɗu a kawo masa ci gaba, amma ba a yi ta adawa ba, a yi ta adawa har ila yawmiddin. Gaskiya hanyoyin da za a inganta zaɓe, mun yi nama ƙoƙari a ƙoƙarin gyara dokar zaɓe ta Najeriya, amma wadda ita gwamnatin APC ta gwamnatin tarayya suka yi fatali da shi. Ba mu ji daɗi ba, musamman wurin da aka yi magana cewa a bari a dinga aika saƙo ko kuma a dinga aika sakamakon zaɓe ta zinare hanya, abin da kan zinare hanya, electronic. A na House section 52B da muka zo ana muhara, muka tsaye muka ce a bari a INEC ta yi amfani da zinare hanya kuma ta amfani ta zamani domin aika saƙon harkar zaɓe daga runwa har zuwa mazaɓa. Yan APC suka taru ca, suka ce su sun yi so a koma dungu-dungu, a koma tika-tika, a analog. Kasan duk yan analog na, duk wani ɗan APC ni na ce yan analog na, ba su abubuwan ci gaba, sun yi so a ta zama baya. Muna yi gaba, suna mai shirin baya. Muka yi yan PDP sai don muka yi ta daga can ba. Ni ina cikin wanda muka yi ta har da wani magana kai ka kaliba dan arewa ga ce wani dan arewa ana magana digital electronic voting, muna ƙoƙarin mu yi gaba na harkar zamani, ku kuna ƙoƙarin mai shirin baya, ku yan tika-tika, yan dungu-dungu, don ɗaya su dinga magudin zaɓe. Voting ne za a yi da BVAS, za a yi wannan bimodal voting machine, amma transmission aka ce, saboda abin da ke su fahimta, wannan ida ko kuma gabatar da sakamakon zaɓe daga runwa zuwa mazaɓa ya ɗaya cikin manya-manyan gurare da ake magudin zaɓe, ake faɗa, kuma yake kawo tsadar tafiyar da harkar zaɓe. To amma yan APC sun ka ce lalle lalle sai dai su koma dungu-dungu, wai su yan analog na. To mu yan digital muke, don kuma matasa, alhamdulillah, matasan Najeriya gaba ɗaya suka yi tir da abin da APC ta yi. Aka je suka bar shi haka nan, aka zo su kuma Senate 'yan Najeriya suka yi ca, su ƙungiyoyi masu zaman kansu, ƙungiyoyin matasa, ƙungiyoyin, aka ce wallahi ba a yadda ba, ba mu neman yi gaba, PDP na bi ta tura Najeriya gaba, yan APC na mai shi mu ba. Da sun ka ji uwar bari, dole ka san sai sun ha gyara. To amma sai sun ka sa mana kuma an ka sa zaɓe na Na abin gami aka ce mishi na zaɓe da kanka ko kuma na direct primaries. Shi kuma wannan sashe da sun kai an kai gyara a cewa a cire unhwan da delegate, a mai da kowa delegate, wato a yi zaɓe na wanda aka ce ma hajiya bayan hajiya ko malam bayan malam. Ba ƙato bayan ƙato ba ne. Wannan suna zagi ne, ba ɓaci na ba, sunan ƙwarai na ba. Abin da ƙawata a ce mai malam bayan malam ko kuma zaɓen kai tsaye ko kuma zaɓen kai da halinka. Gaskiya yan jarida, ku bacci mai zaɓen ƙato bayan ƙato. Number one dai, in ka ce ƙato bayan ƙato, ka ci zarafin mutane, sannan ka cire mata, ka ga zama violence against women, electoral exclusion ne against women. To ko mata ba sa son wannan. Muka zo muka ce a bari jam'iyyu su zaɓi wanda suke so su yi zaɓen su na fidda gwani. In a ba da dama kashi uku, mai son yi na mallam bayan mallam, hajiya bayan hajiya, ko kuma wanda aka ce kai da halinka su yi. Jam'iyyar da ke son ta yi na delegate su yi, sannan masu yin son maslaha, wato consensus, su yi. Yan APC suka yi ca, suna ta da jijiyar waya, suna ta wai har da dambe za su yi cikin majalisa sai an sa direct mina na mina. Ashe kai gwamnonin su ba su so. Gwamnonin su kus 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 sun ka isko mai girma gwamna Ranar Zai Tambuwal, ya koya musu karatu da allonsu, sun ka zo aka koya musu karatu na cewa ga matsalolin da akwai direct. Shi na haga su shugabanninsu daga mai girma gwamna Mai Mala Buni na shugaban kwamitin gana su, wanda ga yanan dai an rasa kowane iri na an kasa haɗa komi na ta yadda shugabancin ita APC. Shi Mai Mala Buni, mai girma gwamna, ga yana gwamnan Yobe, kuma wai shi a shugaban party, kuma haka constitution ba daidai na ba. Da shugaban gwamnonin APC, a shi mai girma gwamnan Kebbi, sun ka zo wajen mai girma mutum su ya ba su karatu, sun ka ce to lalle lalle harkar tasu direct ba ta yi. An ka te su haka Baba Buhari, Baba Buhari ya duba, an ka ce mai luran nan za ta yi waya, sai ya mai san muna shi majalisa. Yanzu haka yana so a gyara, a cire cewa tilas sai jam'iyya ta yi amfani da zaɓen kai da halinka. Ai sai muka kama yan APC gwalo, mun ka ce gwai Allah, sadda mun ka zo mun ka ce a bari wanga option guda uku, kun kai ta wani huci, suna wani abin nan, wai sun himuya su mina na mina, a buge a buge, sun ka buge ai ko ne na mu mun ce ne, sun ka ce ayes have it. To ganin Baba Buhari ya mai sa, sai dai mu ce mai APC gwai Allah. Kuma PDP ta yi nasara kan wannan, mai girma gwamnan Radon Tambuwal ya yi nasara da sauran shugabanninmu irin su shugabanninmu na ƙasa na PDP, mai girma gwamnan da ya gabata Tahiru Bafarawa, duka sun ba da wannan shawara da sauransu. Kaga wato tsari, in kana son tsari da sanin tafiyar da mulki da yadda za a ceci Najeriya, sai PDP. Kaga yanzu mun yi namu convention, aka zaɓi shugabanni lahiya lau da national officers lahiya lau. APC sun kasa nasu. Ni abin da ce musu yanzu, in za su yi taron su Abuja, zan ba da gudunmawa ta ambulances da paracetamol da ampicillin, don sai sun yi dambe iyaka kowa an ka buge yadda in yi mai allura wa bashi magani mai sahili ba da ƙe su convention ɗin nan. Su zo makarantar mai girma gwamna Rabi'u Tambuwal da ta PDP a koya musu. Inda nake so al'umma su tuna da ni gaskiya, ni shine ni a matsayin an zaɓe na musu godiya ƙwarai da gaske kan damar da suka bani na zaɓe na domin in wakilce su. Dan wanga bagire da an ka bani dama, wallahi na gode, na gode. Sannan kowa Sakkwato ni nauna, babu abin da aka ille ci gaban Sakkwato, ɗaukaka darajar Sakkwato da mutanen Sakkwato, matasa, mata, yaranmu, almajiranmu, mallamai, manoma da kuma 'yan kasuwanmu. Ni ga yi ma al'umma aiki, gaskiya babu ruwana da party.